Najeriya ƙasar mu ce, Najeriya ƙasar mu ce, babu shakka. Idan tsautsayi a cikin tarihin mu ya sa an samu miyagun shugabanni, wannan ba dalili ba ne akan ayi wa ƙasar mugunyar addu'a. Don haka ina kiran ƴan uwana talakawa, ku ji tsoron Allah, ku yi wa Najeriya addu'a Allah ya gyara ta. Amma matsalar talakawa sun wahala, wahalar da hatta kai talaka yana ganin in ya ɗaga hannu ya ce Allah ya gyara Najeriya, to wai kamar ma ya taimaki masu mulki su yi zalunci kenan. Sarki ya tabbata ga Allah. 2009 muna filin Mina, ma'ana muna aikin hajji. Bayan na gama wa alhazai wa'azi, sai na ce jama'a mu yi addu'a Allah ya gyara Najeriya. Sai wani ya ce ba za a yi ba, ba za a yi ba, miyagun malamai an ba ku kuɗi ku zo ku yi ƙasa addu'a, to ba za mu yi ba. Sai na kwantar da hankali na. Na ce to insha Allah za mu yi wa Najeriya addu'a Allah ya gyara Najeriya. Insha Allah za mu yi addu'a, a yi addu'a. Na ce dangane da cewa miyagun malamai kuma, ni ba wanda ya bani kujera, ni na sai kujera ta. Na ce ka je mai ce. Na ce jama'a salati ga annabi. Aka yi salati, kowa ya ɗaga hannu. Na ce ko ɗaga hannu a yi addu'a. Filin Mina na daga cikin wurare masu tsarki da ake roƙon Allah, saboda na daga cikin matakin farko na samun da alhaji yake wa kanshi a halin ibadar aikin haji. Ranar 8 ga wata ita ce ranar tarwiya jama'a, ita ce jajibarin Arafa. Tun daga cikin gida za ku ɗaura zanin ku na harama, ku taho ainihin ku zo Mina. Wannan wuri na Mina jama'a ƙungurmin daji ne wanda karatunmu zai zo gaba insha Allah, zuwa gobe za mu zo mu tarihi shi. Wannan wuri ƙungurmin daji ne. Allah maɗaukakin sarki ya raya wannan wuri, Allah ya albarkaci wannan wuri, ya zama annabin Allah Ibrahim da mala'ika Jibril, annabi mala'ika ya kama hannun Jibril suna tafiya yana nuna mishi cewa kaga wannan wurin, annabi Ibrahim, kaga wannan wurin shine kaza, kaga wannan wurin shine kaza, kaga wannan wurin, sai ya ce kaga shedan, ya ce jefa shi, yi kabbara ce Allahu akbar ka jefe shi. Za mu zo mu tattauna wannan a ƙarƙashin wa'arina manasikana da annabi Ibrahim ya rinka addu'a, Allah ka nuna mana yadda za mu bauta maka. Sai Allah ya albarkaci wannan wuri jama'a. To alhaji yana zama cikakken alhaji ne a ranar farko a shigar shi wannan wurin jama'a. Za ku je ku zauna, ku wuni, ku kwana a wannan wuri, kashe gari kuma sai ku waye gari sai ku tafi filin Arafa. Ka duba, za ku tafi Arafa ne, amma sai da Allah ya kawo ku wannan tsarkakakken guri, kuka wuni kuka kwana. Me ake so ku yi? Ku yi addu'a, ku roƙi Allah, ku yi zikiri, ku yi karatun Alƙur'ani. To jama'a ku yi wa Najeriya addu'a, ko a Najeriya, ko a Mina, ko a Muzdalifa, ko a Arafa, ko a Ka'aba, ko a masallacin Annabi, ko a Rauda, ku yi wa Najeriya addu'a. Kuma wallahi insha Allah, wallahi ina da yaƙinin Najeriya za ta gyaru insha Allah. Najeriya ba ta lalace wadda za a ce an fidda tsammani a kanta ba, za ta gyaru jama'a. Kuma abin da nake so ka gane, wasu ƴan tsiraru ne fa lalatattun, ba kowa ne lalatacce ba. Addu'ar ka da addu'a ta da addu'ar mu gaba ɗaya shi ke gyara yanayin, saboda Allah yana da wata sunna guda ɗaya. Idan bala'i ya shafi al'umma gaba ɗaya, ko wasu sun yi addu'a, bala'in bai ɗaukewa gaba ɗaya sai an haɗu, saboda bala'in ya shafi kowa. Idan rahama ta zo kuma kowa zai ji daɗinta. Saboda haka ba wai sai malamai da ake ɗauka su je su yi addu'a ba, su waɗannan ana ɗaukan su ne kwangila su je su yi addu'a don yanayi ya ci gaba da gyaruwa ga azzaluman. Su asali azzaluman, bari ku ji, ba sa son ƙasar ta zauna lafiya, don haka suna daga cikin jigajigan ruɗa ƙasar. Har yau kun taɓa ganin wani da aka kama ya buga bom? Har yau kun ga wani daga ciki da aka discipline ɗin shi aka horar da shi? Har yau ba a hukunta ko ƙwaya ɗaya ba. Me yasa? Saboda kai ga hukunta shi zai tonan asiri, za a gano hannun wane da wane. Haka ku rinka tunani. Henry Okah, Najeriya ta cika shekara 50, su suka jagoranci aka buga bam a Abuja. Har yau an gabatar da su a kotu an kasa hukunta su bayan an tabbatar musu da laifin. Za a kai shi kotu hannun shi a ɗaure, yana cewa sun buga ɗin kuma za su dawo su sake bugawa. Goodluck Sai fito ya ce ba su suka buga ba, sai suka ce ƙarya kake munafikin Allah, mu muka buga, kuma muka fito za mu sake bugawa. A ƙasar nan aka yi haka, midiya ita ta ruwaito mana, yana cewa ya san waɗanda suka buga 'yan ta'adda ne. Sai suka ce ba wasu ba ne, su ne. Suka ce mu ne 'yan uwanka Niger Deltans, mu muka buga, kuma muka fito za mu sake bugawa. Wani irin abin kunya ne irin wannan? Me yasa ba za a hukunta shi ba? Ya yarda shi yayi, amma an ƙi hukunta shi. Saboda haka waɗannan mutanen da suke turawa a yi addu'a ba suna turawa a yi addu'a ƙasa ta zauna lafiya ba ne. A'a, suna turawa ne su su samu yanayin da za ta zauni lafiyar ta ba su dama. Amma kun ga wannan hargitsi, idan suna son a daina duk wannan abin da ake, za a daina shi insha Allah. Amma ba sa so a daina shi, yana taimakon su, yana ba su dama. Naira biliyan nawa ake fitarwa na security? Saboda haka ku kiyaye. Don haka ni talaka da kai talaka, mu roƙi Allah, Allah ka zauna mana da ƙasa lafiya. Sannan duk wani wanda muka san za a yi amfani da shi a matsayin shi na wawa a hargitsa ƙasa, mu zaunar da shi mai mishi nasiha. Kai, ƙasa in ta lalace, bar ganin kai saurayi ne, ubanka na ƙasar, uwarka na ƙasar. Bar ganin kaza, tarihin ka zai ɓaci. Sannan dattawa, ku rinka musu abin da na rinka wa yaran Muciya lokacin da aka rinka ɗibo su su yi wannan ta'addanci. Sai in tara su, sai in ce wane da ya baku makami, ya ɗibo ƙwaya ya baku, yana da 'ya'ya 11 suna da digiri. Kai wane kana da digiri? Sai ce a, sai in ce baka ma san digiri ba. Haka ne? Ce eh. To me yasa bai ba 'ya'yan shi ba? Haka ku rinka bi anguwanni kuna wayar da kan yaran nan. Duk wanda ya kawo kuɗi ya baka, ya ce je ka buga bam a can, ka ce a'a, ina ɗanka sa'a na, tafi ka bashi. Kun fahimci wannan da kyau jama'a? Lallai ne wannan aya tana nuna mana wajibi ne malamai musulmi al'umma su rinƙa wa ƙasa addu'a ta zauna lafiya. Da wannan munasabar za mu jinjina wa manyan malamai bayan Allah a cikin garin Kano. Za ka ga su ba wanda yake sa su, ba wanda yake ba su kuɗi, ba 'yan kwangila ba ne. Za ga malami yana yawo da daddare yana addu'a, yana tofa, yana ɗaga kai yana tofa, garin ake tofewa da addu'a. Na'am, ku rinƙa ƙasar ku addu'a, Allah ya zaunar da ƙasa lafiya, domin zamanta lafiya shi zai sa a iya yaɗa da'awa. Kwana nawa ana so a fara tafsiri a Tudun Wada, ya gagara, an kasa saboda ƙasa ba ta zaune lafiya. Ka je ka samu Maiduguri, tun 2009 ba a tafsiri, ba a karatu tsakanin magariba da isha. An daina komai a Maiduguri saboda ba zaman lafiya. Ka je ka samu Afghanistan, ka je ka samu Philistine, ka je ka samu Kashmir, haka suke so ƙasar mu ta kasance insha Allah. Bakin ku ya sake ya sari ɗanyen kashi. Don haka Najeriya za ta ci gaba da zama lafiya. Na.